Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 11. To jama'a, a wancan lokaci mun ɗaukan muku alƙawari cewa za mu dinga kawo muku duk littafi ɗaya a shiri ɗaya. To gashi abu yadda ya kasance, kwana biyu bana jin daɗi. Wannan ma kawai muna karanto muku ne don kada ku ce ba a karanto muku ba, shi yasa muka ce za mu dinga karanto muku ko da guntu-guntun ne yadda muke kawo muku da kafin lokacin da zan warware sai mu ci gaba kamar yadda muke yi a baya. To alhamdulillah, zan ci gaba daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata a jiya. Haske da ƙamshi ya mamaye ilahirin fadan, take jama'a suka shagaltu da wannan ƙamshi. Kwatsam sai ga Gimbiya Mallira tana saukowa daga sama, wani haske na kewaye ta. Ho nan fa hankalin mazajen gasa ya koma kanta, suka ɗimauce. Tuni wasu suka kama hanyar zarewa domin sun kama sambatu. Ta dira a gaban jama'a, ai baki ɗaya sai suka miƙe. Ta yi wani murmushi ta ce, "Na gode masoyana, ina miƙa godiyata a gare ku." A tare suka amsa. Gimbiya Mallira ta ci gaba da jawabi. Ya ku gayyan mazaje, na gayyace ku ne domin in fidda mijin aurena a cikinku. Ku sani zan auri mutum ne bayan ya ci gasar da zan sa a tsakaninku. Sai ku saurara ku ji tsarin da za ku bi na wannan gasa. Ta ci gaba cewa, na san kowa ya san uwar dodanni, wato sarauniyar dodanni Azira kar uba. Ambaton sunan uwar dodanni Azira sai da hantar kowa ta kaɗa, na zaune tashi tsaye, wanda ke tsaye gyara tsayuwansa. Tuni wasu sun kama ficewa a cikin fadan domin sun san ana dab da faɗawa masifar da za ba da duk rintsi ba za a fita ba. Inda masu tsaurin kai suka tsaya ƙyam suna kallon Gimbiya Mallira. Ta ci gaba cewa, kamar yadda kuka sani, dodanniya Azira tana da 'ya'ya 12, amma sakamakon afkuwar annoba ta afka musu gaba da ta afka musu 11 sun mace, saura 'yar ƙaramar 'yarta mai suna Zaujara. Hakan ne ya sa dodanniya Azira ke matuƙar son Zaujara domin ba sa rabuwa, a kullum suna tare. Tabbas duk ranar da aka raba ta da 'yarta Zaujara sai ta mace, saboda ɗan sana take mata. Gimbiya ta ci gaba cewa, to so nake ku tunkari Lahur, daular dodanni, a yanko min kan Zaujara a matsayin sadakin aure na. Kar uba, ai a tare mazaje suka kwarara ihu wanda sai da fadar ta girgiza. Lokaci guda suka zuba ma Gimbiya Mallira idanu. Sarki Jodi, mahaifin Gimbiya Mallira, ya kwarara ihu, ya damƙi wuyan 'yarsa ya ce, ke asarariya, ya ce, ke asararriya, in har ba za ki yi aure ba to ki sanar da jama'a, amma kada ki shirya ƙeta kawai domin ki janyo asarar rayuka. Ya ci gaba da cewa, kin san masifar da ke daular Lahur kuwa? To ki sani wannan daula ita ce ake ma laƙabi da daular mutuwa, domin duk baƙon halittar ta shiga wannan daula to ta zama gawa. Sama da shekaru 1000 babu wani jarumi mutum ko aljan da ya taɓa zuwa wannan nahiya ya rayu. Ya ture da ta faɗi, ya dubi taron mazaje ce, ina mai neman afuwa a gare ku. Kawai sai kalaman ina mai neman afuwa a gare ku. Kawai sai Kalwan ya ce, sirikina, kar ka ce komai, ni zan je Lahul. Kalwan ya daka ma Sarki Jodi tsawa ya ce, kai sirikina, ‘yarka ba mahaukaciya ba ce ba, gasa ce ta sa mai taken auren bajinta. Ni na amsa gayyatarta, kuma a matsayina na namijin gaske na rantse da kyakkyawan ‘yarka sai na saro kan Gimbiya Zaujara. Sai na saro kan Gimbiya Zaujara, ko da gama faɗin ko da hakan zai haifar da yaƙin duniya. Kalaman Kalwan sun burge Gimbiya Mallira, ta rabka guda ta kalli dandazon mazaje ta ce, kai taron 'yan mata, shin kun ji kalaman namiji uban mazaje ko? Sadauki Kalwan angon Mallira kar uba, ai jin ta ambace shi a matsayin angonta sai kishi ya kama shauran mazaje. Take sama da mazaje 40,000 ne suka komaji suka shiga wannan gasa domin ba za su iya ƙyale Kalwan ya zamo zakara ba. Take suka yi shiri suka nufi daular Lahur, kowannensu yana da burin cin wannan gasa da ke gayya ce ta manyan ƙwari. Sai da suka yi tafiyar kwanaki 40 ba tare da sun yi karo da wata matsala ba. A kwana na 41 ne suna cikin tafiya suka yi tozali da rundunar baƙaƙen dodanni. Yawan dodannin nan fa ya kai miliyan 1 dankari. Nan fa aka fara hararen juna. Can wani dodo ya kurara ihu, ilahirin dajin ya amsa. A ƙarshe.
A ƙarshe ya daka ma dakarun gasa tsawa ya ce, kai tsinannu, wato kun zo ne ku datse kan gimbiyarmu ko a matsayin sadakin aure? To ku sani a wannan dajin za mu binne ku da ranku, lallai ɗayanku ba zai tsira ba. A fusace Kalwan ya ce, kai wawa, ka sani alwashin maza ƙarfi ne da shi, lallai ko da sarauniyarku ba ta isa ta hana mu kashe ‘yarta ba. Ya ɗaga murya ya ce, kai tsinannu, a yau zaɓi ɗaya ne gare ku, ku ba mu ko ku bar mu mu yanki kan gimbiyarku ko kuma mu shafe ku daga doron ƙasa. Ho ho, ai kalaman Kalwan sun harzuƙa dodanni, a tare fa suka rabka ihu suka yi kan dakarun gasa, su ma suka ɓarka ihu gami da fidda miyagun takubba suka afka ma dodanni. Nan fa aka yi kwaram kwatsam, yaƙi ya kaure mai taken mutu raba. Nan fa aka fara cinikin rayuka, inda dodannin na kashewa su ma ana kashe su. Gawawwaki suka yawaita, aka yi ma ƙasa ado da jini. Hoɗijan Kalwana mazan fama, kisan gilla yake ma dodannin nan da wani gatarin ƙarfe, duk girman dodo in ya sheƙa masa sara sai ya raba shi gida biyu. Ya riƙa karya wuyan dodanni, ko da aka ɗauki tsawon daƙiƙa 900 ana wannan yaƙi, sai yaƙi ya ƙare domin babu wani dodo mai rai ko ɗaya, sai dai su ma dakarun gasa an kashe sama da mazaje 20,000. Sadauki Kalwan ya bushe dariya ya ce, shiri ya yi. Kana ya kalli tulin gawawwakin dodannin ya kuma kalli tarin gawawwakin mazaje, sai ya bushe dariya yana cewa, tabbas akwai riba a wannan tafiya. Kai, wani sadauki ya daka ma Kalwan tsawa, menene abin dariya bayan jama'ar mu fa aka kashe shine abin farin ciki, ko kai ma dabba ne? Ran Kalwan ya ɓaci, a fusace ya sheƙa ma sadaukin sara, kille kille kansa sadaukin. Shauran mazaje suka ja da baya, Kalwan ya nuna su da tsinin mashi ya ce, a wannan tafiya babu shugaba, kowa zai yi abin da ya ga dama ne, domin dukkan mu abu ɗaya muke nema. Ya ɗaga murya ya ce, tafiya ce ta adawa, kuma kowa zai iya kashewa, kuma kowa zai iya kashe kowa. Babu wanda ya tanka masa, sai ya maida takobinsa ya ɗare dokinsa ya fita a guje cikin rashin ƙwarin gwiwa, su ma suka yi bayansa. Tafiyar kwanaki 7 suka yi sai suka riski birnin Lahore. Tun daga nesa suka hango tarin ɗanɗanon dodanni sun yi sahu-sahu fiye da ƙirga, yawansu kuwa babu mai iya lissafawa. Ga su nan kamar ƙasa cikin mummunan ɗamarar yaƙi da mummunan kamansu, ‘yar uba. Tun daga nan wasu dakarun suka sare suka tsaya cik, suka kasa gaba suka kasa baya. Shi ko Sadauki Kalwan ƙara ma dokinsa ƙaimi yake yi har ya zo dab da gayyar dodannin, ya ja linzamin dokinsa ya yi rimi gami da haniniya ya dire. A lokacin ne shauran dakarun da suka yi ta maza suka ƙaraso suka ɗaiɗaitu da Sadauki Kalwan ‘yar uba, suka ƙara dodannin nan kallo, sannan suka yi duba zuwa katangar birnin. A nan ne ba suka ga sarauniyar dodanni da ‘yarta Zaujara suna zaune a wani dogon gini na musamman bisa ƙatuwar karaga, sannan ga wasu jibga-jibgan dodanni suna kai komo hagu da damansu gaba ɗaya domin ba su tsaro dankali. Tabbas za a yi dambarwa kuma za a ci kasuwar mutuwa, domin shi kan Sadauki Kalwan sai da ya sha jinin jikinsa. Ya kuma sani cewa tabbas ya san ba dai jarumta sai dai nisan kwana. A lokacin ne sarauniyar dodanni ta miƙe ta ce, barkanku da zuwa duniyar mutuwa, wato kun zo datse kan yarinya ta domin ku ba da shi a matsayin sadakin wata tsinanniya, to ku sani kun kawo kanku mahallaka, sannan kun tono tsuliyar dodo tunda dai kuke tunanin ku yaƙe mu, to bayan mun kashe ku za mu bazama cikin duniyar aljannu da mutane. Ta ɗaga ta ce, na rantse da daraja na mahaifana sai mun shafe dukkan halittar mutum da aljan a doron duniya. Sadauki Kalwan ya kurara ihu, a ƙarshe daka mata tsawa ya ce, kar uba. Sarauniyar dodanni ta kwarara ihu ta miƙe ta yi tsawa ga dakarun ta ce, kai ku datso min kawunan tsinannu. Oho, ai kamar farin dango, kamar wani tashin duniya, gaba ɗaya suka yi kan dakarun gasa. Su ma dakarun gasa fa suka fidda makamai gami da gunji suka yi kan dodannin nan suka kaure da yaƙi mai tada hankali. Tabdijan, tabbas yaƙi sai da makami, kuma maza suke maganin maza, domin kamar rama haka dakarun gasa ke ɗage dodanni, kisa suke musu irin na wulaƙanci, amma su mazajenni kashe mazaje suke babu ƙaƙƙautawa. Shi ko uban gayya jagaba wato Sadauki Kalwan shi.
Shi ba mutum ba, ba aljan ba. Ihu ya kwarara ya kutsa cikin dandatsan dodanni da takubbansa biyu, sara da suka yake, in dai ya kai sara sai ya datse kawuna 10, in ko ya kai suka sai ya soke dodanni 10. Ho ho ho, ai fa nan ya riƙa bankewa da sokewa, sai ga dodanni sun kewaye shi sun yanyame shi tamkar ƙudan zuma. Amma da ya kwarara ihu ya kai kora dama da hagu, sai dai kaga dodanni na zubewa ƙasa, jini na fallaɗi. Kai ko da ya ga lokaci na tafiya, sannan dodannin nan ana kashe su kamar ba a kashe su, sai ya kwarara ihu ya ƙara himma da azama. A wannan karan yaƙi yake yana buɗe hanya da ƙarfin tsiya, yana buɗe tsinannu, ya tunkari inda sarauniyar dodanni take zaune ta da ‘yarta Zaujara. Irin kisan da yake dodanni shine ya tashi hankalin sarauniyar dodanni, ta miƙe ta kwarara ihu ta ce, mazaje, ku kashe min wannan tsinanne. Dan ƙari kusan baki ɗaya gayyar dodannin suka yanyame Kalwan, suka fara yaƙar shi da niyyar tura shi ƙiyama. Tuni suka fara mai illa, suka fara dab'aran makamai ta ko'ina. Cikin daƙiƙa 40 suka yi mai raunuka sama 100, jini ya riƙa fita a jikinsa kamar ruwa, jiri ya fara ɗibarsa yana neman jewa ƙasa. Dole ya durƙushe bisa gwiwowinsa, amma bai yadda takubbansa ba. Ganin hakan ne raunana zukatan sauran dakarun gasa, karaya ta riske su, jarumtarsu ta gaza. Dodannin nan suka riƙa musu kisan gilla suna jifa da gawawwakinsu. Cikin daƙiƙa 20 aka ƙarar da su, sai ya rage shaura sadauki Kalwan, wanda dodanni fiye da 9,000 suka kewaye shi suna murza gashin baki. Shi kuwa sadauki Kalwan idonsa na kan Gimbiya Zaujara. Sarauniyar dodanni ta daka masa tsawa ta ce, kai la'ananne, mun gama da abokan tafiyarka, saura kai, za ka yi mutuwar karnuka. Ta yi tsawa ta ce, ku kashe shi. Lokacin da dodanni suka yi ruri da niyyar yi wa Kalwan rubdugu, sai ya kwarara ihu ya dunƙule hannunsa ya daki ƙasa. Danƙari wani aiki sai mai shi, domin take ƙasa ta kama girgiza tana rubtawa, dodanni suka riƙa burmawa ƙarƙashin ƙasa suna hallaka. Hatta dogon ginin da sarauniyar dodanni ke kai sai da ya fara rawa. Hankalin dodanni ya tashi kamar walƙiya, sai ga sadauki Kalwan a gabanta. Ta kwarara ihu ta kawo mar duka da makeken hannunta mai kama da reshen bishiya. Carab Kalwan ya damƙi hannun ya kwarara mata mari. Jar uba, ai tsabar ƙarfi da tasirin marin. Sai ga sarauniyar dodanni ta gauta, a ƙarshe ta nemi ganinta ta rasa, ya sa ƙafa ya banke ta ta rikito zuwa ƙasa, ta yi ƙomaji ta miƙe ta dunƙule hannunta ita ma ta daki ƙasa. Cik ƙasan ta daina girgizan, komai ya koma daidai. Ta miƙe a fusace inda ragowar dakarunta sama da 300,000 suka tsayu a bayanta, amma sai ya kasance ba sa da ƙwarin gwiwa, domin sadauki Kalwan ya shaƙi Gimbiya Jauzara ya kuma kasa mata kaifin takobi a wuya yana shirin kille ta. Dodanniya ta kwarara ihu tana cewa, a'a, kada ka kashe min ‘yata, na roƙe ka. Sadauki Kalwan ya ce, ina, ki sani matuƙar ina so in rayu a wannan duniya, to fa dole ne in datse kan ‘yarki. Ya yunƙura zai kille wuyan Zaujara, sai ya ji muryar Gimbiya Mallera tana cewa, a'a jarumin jarumai, sadauki uban sadaukai, kada ka kashe ta. Cik ya tsaya sannan ya riƙa rarraba idanu, kawai sai ga Gimbiya Mallera cikin shigan amurci ta bayyana akan farin doki da kuyangi 1000 suna mata rakiya da gayyan makaɗa da mawaƙa suna ta rera ma sadauki Kalwan waƙoƙin yabo. Tsananin mamaki ya kama kowa, hatta sarauniyar dodanni sai ta sha mamakin ganin Gimbiya Malleratu Ibn Jodi. Gimbiya Mallera ce da Kalwan, ya kai masoyina, ka sani tun da kuka fito wannan gasa ni ma jama'a ta muke biye da ku, domin na yi alkawari duk wanda ya ci wannan gasa a fadar sarauniyar dodanni za a ɗaura mana aure, domin na yi imani hakan zai zama wani babban tarihi a duniya. Saboda haka sai Gimbiya Zaujara ka bar ta rayu domin soyayya ta aitini domin soyayya ta. Ai tuni sadauki Kalwan ya jiro ya isa ga Gimbiya Mallira, ita ma ta sauko daga kan dokinta suka rungume juna. Take makaɗa suka sayi kiɗan aure. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya bikin aure a fadar sarauniyar dodanni inda aka sha shagali. To jama'a, a nan ba kawo ƙarshen littafi na bakwai daga cikin littafin Dakarun Tawaye wanda ne Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Mun bar ku lafiya.